So kaga idan ba kwamitin shugaban ƙasa ya kafa ba, wanda ya shafi mutane ko ɓangarori da yawa wanda za su tabbatar da cewa kuskure ne ko kuma ba kuskure ba ne, to shine za ka iya yarda da shi. Amma a matsayinmu na musulmi ba zan ce kuskure ba ne, zan iya cewa da gayya ne ko ana sani aka yi. Kuma za a binciken ya zama to an yabi mutane wanda ya kamata a sa wanda za mu iya yarda da rahoton da aka fitar.
Alhaji Mukhtar Abdulrazak Gora, a makon nan aka samu wani ibtila'i na hari na kuskure kamar yadda rundunar sojin ƙasar nan ta bayyana akan wasu masu maulidi a wani ƙauye da ake cewa ƙauyen Tudun Biri a jihar Kaduna. Matsayinka na wanda ka shiga zauren majalisar wakilai ta ƙasa, ka ga abubuwa iri da iri da suka zo gabanku waɗanda suka danganci kuskure na jami'an tsaro da yadda suka salwantar da rayukan 'yan ƙasa. Za mu so mu ji a gare ka, shin da gaske wannan kuskuren ne ko a'a rashin sanin makamar aiki ne ko da gangan aka yi?
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. To ba za ka iya cewa kuskure ne ba ko ba kuskure ba. In ka ɗauko abun yadda ya to da su soja da suka yi shiru ba su faɗi cewa ga yadda aka yi ba, aka fara zargin sojojin sama. Sojojin sama suka yi furucin cewa ba su ba ne da suka bincika kansu. Sannan sojan ƙasa army sai suka ce su ne. To kaga tun daga nan dole ana so ba a so zargi sai ya shigo. Saboda a dokar soja a duniya ma kwata-kwata jiragunan sama yawanci sojojin sama suke mallakar su inda za a yi amfani da makamai wajen harbe-harbe. Kuma ko da yaƙi ake, ai sojan sama ne yake fara zubo da makamai ƙasa, sannan ya tsagaita wuta, su kuma na ƙasa sai su shigo su kama na kama, su kashe na kashewa. To idan ba sojan ƙasan ne suka yi bayanai ba cewa ga dalilinsu a wannan wajen da suka yi shawagi a jiragunan sama, tunda har yanzu ba su ce sun kai wa ɓarayin mutane ko ɓarayi ko 'yan ta'adda farmaki ba har zuwa yau. To kaga babu hujja in yadda cewa ba da gayya ba ne ko kuma suna sani, kamar yadda kowa maiwaitan mutane muka yarda cewa ana sani akai kuma da gayya akai. So kaga da gayya nan ko ana sani akai, sai ga cewa to akwai maganganu da yawa da za ka iya fassarawa. Ai kaga rigimar da aka yi lokacin farkon Buhari ta Zaria, sai ake zargin 'yan izala da mahukunta a gwamnatin su amfani da wannan damar. Kaga ya kawo tinja-tinja har majalisar ƙoli ta musulunci. To sai aka zo wannan kuma aka ce an saka wa masu yin maulidi, ma'ana 'yan ɗariƙa, aka kai wa farmaki. Kaga nan wasu su ma za su ce to a dagayya ana so a haɗa a gwara kan musulmai ne. To sai aka ci sa izala mai baki ɗayansu suna suka abun, banda Dr. Idris na Bauchi, shi ne yake ganin wanda ba musulmi kamar ba musulmi ba aka kai wa hari, shi a wajensa daidai ne shi ɗaya. Shi ma kuma za a ga 'yan izala suna mai masa da martani. So za a ga cewa kamar wani so ake a gwara kan musulmai shi isa aka yi wannan. Wasu kuma suna ganin a'a, ana so a haɗa gwamnatin Tinubu da musulmin arewa ne, a matsayin musulmin arewa sun zaɓe shi a musulun musulun ticket, kuma ga sakamakon da yanzu ya kawo musu na ana yaban annabi, aka tashi wannan taron kuma aka kashe wajen mutum 150 kamar yadda ake faɗa zuwa 100, tunda har yanzu ana samun masu rasuwa a asibiti wanda aka ji ma rauni. So kaga idan ba kwamitin shugaban ƙasa ya kafa ba wanda ya shafi mutane ko ɓangarori da yawa wanda za su tabbatar da cewa kuskure ne ko kuma ba kuskure ba ne, to shine za ka iya yarda da shi. Amma a matsayinmu na musulmi ba zan ce kuskure ba ne, zan iya cewa da gayya ne ko ana sani aka yi.
To amma misali aiki na gwamnati da na jami'an tsaro batu ne kamar yadda Bahaushe yake cewa hannu ɗaya ba a ɗaukar jinka. Ina rahotannin sirri da su rundunar soja take shiga guri? Ba a aiki da hakan ba, za a iya cewa kenan aka kai har?
Ah, to ai da akwai military intelligence. Har yanzu sojan ƙasa, kaga sojan sama sun fita, sun ce ba su ba ne, kuma sojan ƙasa sun tabbatar su ne. Har.
Har yau ba sai ga dalilinsu ba, sun ɓoye. Ai abin da ya damu mutane, ana wannan ministan tsaro ya ce wai za su biya diya. Ai ba magana diya ba ce kawai, ai dama diya za a biya. Amma menene abin, me ya haddasa abin, me ya faru abin? In ka duba a filin a wajen 'yan gudun hijira a Borno, wajen Sono, ana kashe 'yan gudun hijira. Kuma wannan ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne ane. So abin da muke kira ya zo shine ƙarshen yi. Me yasa sai musulmai suna wajen ibada ko ana wani abu ake kai musu farmaki? Idan da suna da rahoto na military intelligence ɗinsu, da DMI tana da, Director of Military Intelligence tana da rahoto cewa wani abu ake a wajen, wanda suke da rahoton cewa shi yasa suka kai farmaki. Dan me za su kai farmaki na sama? Ai na ƙasa za su kai, ba na sama ba. Za ka ga akwai wanda kaman wata guba aka zuba duk jikin siyasar saɓe. So za ka ga ba yanzu DSS ba su ba da rahoto ba, director ta military intelligence ba ta ba da rahoto ba, ba wani ya ba da rahoton sirri cewa ga abin, DPO bai ba da rahoto ba, tunda akwai DPO a wannan wajen. To duk ba wani rahoto na asiri. So kaga dole kai zargi ko wasu ne suka banɗare, ko wasu ne suka nemi masu attempt na yin wani abu. Duk zargi ne zai yi wa, sai abin da aka bincika aka gani. Kuma za a binciken ya zama to an yabi mutane wanda ya kamata a sa, wanda za mu iya yarda da rahoton da aka fitar.
Ka yi batu na ministan tsaro ya ce zai biya diya. Shin diyar za ta wanke abin da suka yi, ko kuwa akwai binciken da ake maganar waɗanda suke kan aiki a wannan lokaci da suka gudanar da wannan barna, su me hukuncinsu?
Shine abin da na ce, ai diyar ba ita ba ce kawai. Wataƙila su sun ji za su biya diya don su
kwantar da hankali.
Kwantar da hankalin mutane. Amma ba diya ba ce. Za ka biya diya kuma ka tafi ka nemi irin wannan abubuwan, ba maganar diya ba ce. Dama dole a biya diya, amma ya zo ƙarshe. Ai ministan tsaro ɗan Jigawa ne, mataimakinsa minista na biyu ɗan Zamfara ne, security advisor ɗan Yola ne, Bafulatinin Yola ne, director general na 'yan sandan ciki, DSS, ɗan Kano ne, Bichi.
Zamfara.
Mataimakin shugaban ƙasa ɗan Borno ne. Shi kansa chief of defense staff ɗan Kaduna ne, Musa. To za a ga cewa duk wa'annan su ya kamata su taya mu binciken me ya faru, kuma wanda suka yi, wanne mataki ya kamata a ɗauka a kansu, kuma gwamnati ta ɗau wannan matakin. Shi ne zai kawo sauƙin wannan rigimar. Kuma ina kiran duk ƙungiyoyin musulmi, yadda suka haɗa kansu ke suka abun, to su tafi a haka har sai sun tabbatar da adalci akan abu.
Batun da hukumomin tsaro na Amerika suke akan Najeriya cewar jami'an tsaro ba su iya aiki ba kuma ba san makamar aiki ba, haka kuma gwamnati ba ta ba da kuɗi domin a ba su horo, ya tabbata kenan?
A'a, idan gwamnati tana ba, misali duk shekara majalisa tana sahalewa gwamnati cewa a kashe kaza a tsaro. Mun yi kwamandan sojojin ƙasa wanda ya haɗarin jirgin sama ya rasu. Lokacin da ya shigo ya ce kuɗin da aka ware nasu, da ya zo kama aiki bai gansu ba, bai kuma kamfanin da aka ce za su kawo makamai ba, kuma shi bai ga makaman ba. Wannan tana ɗaya daga cikin ansar da ya kamata mutane su yi amfani da ita. Kuɗin da ake warewa ana kashe su ko ba a kashe, ko kuma wani wajen ake da su. Shi ne ada kuma da ake cewa corruption ko kuma cin hanci da rashawa da nepotism, son zuciya. To za ka ga cewa ko ina ya taɓa a Najeriya da ɓangaren security, da bai taɓa security ba, halin da ake ciki a Borno da Yobe da sauran wurare da Zamfara, Katsina da Sokoto ba ma cikinsa. To amma ya shafi kowa, set ɗin gabaki ɗaya ne. So security subset ne suna ciki, ya shafe su. Kamar yadda ake cewa ya shafi 'yan siyasa, ya shafi malamai, ya shafi ma'aikatan gwamnati, to kowa ya shafa, gabaki ɗaya ne gyara.